Tambayarsa ita ce, menene hukuncin mahaifiyar da take nuna bambancin soyayya tsakanin 'ya'yanta?
To abinda ba a so shine iyaye su riƙa fitowa suna nuna wa yara bambanci a aikace. Wato ya zanto an kawo wani abin da kowa yana da buƙata cikin 'ya'ya, ta ba wani ta hana wani. Ta riƙa nuna wa 'ya'yan cewa wannan shi ya fi soyuwa a gona fiye da wannan. Wato tana nuna bambanci a aikace, wannan shi aka hana. Amma so na zuciya, ta ji cewa ta fi son wane ta akan wane, wannan abu ne a are ba za a iya hukunci a kansa ba. Ba za ka iya wato daidaita soyayyar zuciya ba. Domin wani abu ne da ɗan adam ba zai iya mallakar haka ba, saboda ita zuciya kullum tana son wanda ya fi mata kyautatawa da sauran abubuwa irin da su ya so shi. Yanzu ana da 'ya'ya biyu, ɗaya yaron mai biyayya ne, mai kirki ne, mai ganin girman iyayensa ne, mai son karatu ne misali. Ɗaya kuma mai ƙin ji ne, mara jin magana ne, mai jawo iyayensa maganganu. An sa shi ba zai yi ba, ba a sa shi ba zai yi abin da ba daidai ba. Kaga babu yadda za a daidaita son wannan da son wannan. Dole zuciya ta ji ta bambance, ba zai yi ba su zama ɗaya. Abin da ba a so shine wajen a aikace ka ba mu wannan tare da wannan ba da buƙata ka hana shi. Amma wani ya ji a ji an fi son wani saboda wani dalili, wannan wani abu ne na zuciya, ba da ka iya. Annabi Yaqub ya so ɗansa Yusuf da ɗan uwansa Binyamin saboda sauran. Sai la Yusufu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Sai lalle Yusufu ubanmu ya fi son shi tare da mu, muna mu jama'a ne da suke wato mazaje ne masu ƙarfi da mu muke zuwa mu abubuwa, amma kuma ya fi son abin nan. So na zuciya wannan ba za a iya hukunci a kansa ba, ba zai iya danne shi ba, dole zai kasance. Amma dai wajen adalci wannan duk a daidaita su wajen adalci.
To sai wannan yake cewa malam, tambayarsa ita ce ya ji cewar idan mutum ya yi bakance kan kafin faruwar abin da ya bakancin a kai zai iya janyewa. Shi yake tambayar da Allah malam ya abin yake.
To ban san wa ya ce masa zai iya janyewa ba. Shi bakance alkawari ka yi tsakaninka da Allah, in yayi maka abu kaza to kai kuma za ka yi kaza. To za ka dawo ba kafin abin ya tabbata ka ci ka janye. Ya ce ya Allah, in dai ka bani motar hawa, Ubangiji zan yi azumi na sati 2 misali. Sai kuma kawai kafin a samu motar sai ka ce ya Ubangiji na janye bakancen nan, ma'ana ko ka bani ba zan yi ba. Wannan ba a janye bakance idan an yi shi, sai dai idan daman ka sa lokaci ne. Misali ka ce ya Allah, in ka bani mota nan da shekara ɗaya zan yi azumi na sati 2 misali, ko zan yi sadaka na 50,000 misali. Sai shekara ɗayan ta zo ta wuce baka samu ba. To kaga wannan daman ka sa lokaci, ko lokacin ya zo ya wuce baka samu, shikenan. Amma in dai ka riga ka yi wakance cewa in ka samu abu kaza kuma za ka yi wa Allah kaza, to ba a janyewa. Dole abin nan in ya samu to sai ka yi. Magana ka ce ka janye, wani zai iya cewa ya Allah, in ka bani mota zan yi azumin sati 2. Da ya ga alamun motar tana yiwa ta samu, ya ga wasu abubuwa haka, kawai sai ya ce ya Allah na janye, tunda ai yanzu bai samu motar ba. So ba a komawa baya in an yi bakance. In ka yi bakance to dole sai ka cika. Allah ce yufuna bin nazar wal yufu nuzurahum, su cika alkawarin da suka yi wa Allah. Suna cika alkawarin da suka yi wa Allah. Man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Ce man nazara an yuti Allah, wanda duk yayi bakancin zai yi wa Allah da'a to yayi masa. Saboda ya lizumta wa kansa wajibi, ba zai iya janyewa ba, ya ce na fasa wajibin nan da na ɗora wa kaina, yanzu ba zan yi ba, a'a sai ya yi.